San hatsarin? Akwai wani wa'azi da na gani a sati kamar 5 zuwa yanzu. Akwai wani mutum da yake zuwa yana mana wankin mota, Malam Mustapha, talaka ne, Allah ya ji kansa.
Amin malam.
Wallahi da Mustapha ya rasu, sai ga wani abun mamaki, sai ka ga muloniya wanda dan kuɗi mota ce ma yake saya sukutun yana kasawa ana saya, sai kuma wata ya ce, "Ah, ga kuɗin wankin mota, Mustapha ya mutu yana bin sa bashi."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya wanke mar ya ƙi biya.
La hawla wala quwwata illa La hawla.
Ko sabon tsoro? Ranar lahira za a yi shari'a ta adalci. Wallahi in ta ɗauro mai kwashe wa mutane shadda, sai ka gansa tsaye da mai tiriliyan a gaban Allah yana ce ya kira shi ya kwashe mai shadda bai biya shi ba.
La hawla wala quwwata.
Ko ba zai yi ba?
Allahu akbar.
Ko ba zai yi ba? Ka amma ya abin kunya, biliyoniya ya mutu da bashin ɗan da ko.
Subhanallah.
Biliyoniya ya mutu da kuɗin mai wanke mai goge takalmi. Sai wani ke ci kuma kuma ta zuwa daji muna noma na zaman banzan da kuke akan kwalbati. Kuɗin mai guga a gurin wani ɗan birnin ko, billahi lazin aka gaya maka ya ishi wani jabi.
Allah.
Goge wando bai biya ba.
Subhanallah.
Ko na kwalbati ya yi kum, ga bashin masu wanki, ga bashin masu guga, balle abokinsa ya buɗe shago. Daga kana da Peak, wata sunan madara ce, sai ce a zuba masa guda biyar a cikin yan lalita ta roba. In ya zuba masa guda ta wata, ya ce to kai yaro a kai gida, ka ce in an ya sa sayi a sa bombita sosai ya ji. Sai ya kwana zai ta baka ban kuɗin ba, ka cika cin rai, za a ci maka kuɗi ne. Ana yi ko a birni ko a ƙauye.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Allah ka mana tsari. Alaram an da ka bashi jan alqur'ani, wallahi ya dai ka fasalta gwargwado, dan shi in aka bi ta tasa sai a kwana ana.
Allahu akbar.
Dan akwai abu haka ne ko ba haka ba? To wannan ayan da ka kawo, banin ƙarasa waccan.
أكرمك الله.
Wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi din Biqintarin Yu'addihi ilayka.
بقنطار بقنطار. يؤديه إليك.
Akwai mai amana da inda zaka bashi mashashen dukiya, wallahi zai aje, ba zai taba ba.
ومنهم
Wa minhum, kuma daga cikin su akwai yahudu, man in ta'amanu, wanda in ka bashi amana a ajiye maka bi dinarin, dinare ɗaya rak.
من إن بدينار لا يؤديه
La yu'addihi ilayka, ba zai mayar maka ba.
إلا ما دمت
Illa ma dumta alaihi qa'ima, sai dai ka tsaya a gare shi char, ya ga kai ma idan ka abu ɗaya yake. To akwai dalili inda suka samu muguwar aqidar.
إلا ما دمت عليه قائما.
Illa ma dumta alaihi qa'ima.
ذلك.
Zalika, dalilin wannan cin kuɗin mutane da suke yi.
بأنهم
Bi annahum, don tabbas su, in ji Allah, qalu, a cikin aqidarsu sun ce, laysa alaina fil ummiyina sabil, wai babu wani nauyin zunubi akan cin dukiyar wanda ba yahudu ba.
قالوا ليس ويقولون على الله الكذب.
Sai Allah ya ce wa yaquluna, yahudu na faɗan magana ala Allah, su dangana ga Allah alkadiba, ƙarya.
وهم يعلمون.
Wa hum ya'lamuna, ala sunan su malamai, malami maƙaryaci.
سبحان الله.
Yahudu. Wa hum ya'lamuna, suna da karatu, sai cin kuɗin jama'a. Aqidar musulunci ce ko ta yahudu? Kirislam ce.
الله أكبر.
Subhanallah.
Cin kuɗin mutane kirislam ne. Wallahi na san wani yaro aka naɗa shi wai shine shugaban kirislam na arewacin Najeriya a Kano. To wannan ka girta man kuɗi, to rabbi sallim sallim. Jama'a, na dubi wata aya, na dubi wani hadisin kudusi, na sake duba wata aya, na sake karanta wani hadisin nabawi, sai na buɗe wani aiki jiya. Kun san na je na yi umara?
Allah ya karɓa malam.
Allah ka karɓa mana.
Amin malam. Amin ya Sheikh.
اللهم اجعلها umratan maqbula.
Amin ya Rabb. Amin.
Wa sa'ayan mashkura wa dhanban maghfura wa tijaratan lan tabur.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Allah ka taimake mu.
Amin malam.
To ka san wani karatun sai ka sha wuya kake ganewa. Da muka zo muka shigo jirgin sama daga Jidda na Saudiya, muka shafe awa 6 a sama. Allah ya taimake muka sauka lafiya a Kano. Awa 6 a wannan shekarun da wannan gemun fari, kai in wani gurin bai laushi da wani zai. To amma kuma a Jos nake bakunci, garin mu Jingir. To sai kuma na shigo motoci da aka je aka tare ni. To ban manta ba, Allah ya ce qul siru fil ardi fanzuru kayfa kana.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Qul, Allah ce annabi Muhammad, ka ga wa duniya duka, ka ga wa al'ummar musulmi, siru fil ardi, ku yi balaguro, ku yi tafiya, ku yi fatauci, fil ardi, cikin ƙasa, kar ku zama kifin rijiya, ku ta zage zage, hasada. Ana sana'a ba ka yi sai shan giya, sai hasada. Siru fil ardi.
ثم انظروا.
In kun je tafiyar da aka ce ku ya cikin ƙasa, ba wai ku tafi galahanga galahanga ba, a'a, fanzuru, ku yi nazari.
ثم انظروا كيف كان.
Sun manzuru, sannan ku yi nazari, ku duba kaifa kana aqibatul mukaddibi.
الله أكبر.
Yaya ƙarshen masu ƙaryata wa'azi ya ƙare?
Ba kyau.
Sun halaka. Na sha bi ta Masar. Dan Masar ba zai yadda ka ce ma jikan Fir'auna, ko zai yadda? Fir'auna bai mulki a Masar ba, bai wahal da Banu Isra'ila ba.
Ya wahal.
Misrawa za su yarda ce jinin Fir'auna? Za su yarda? Ya yi mugun aiki. Haka ne. To sai mu je Masar gaba ɗaya ba sunan Fir'auna, kamar bai taɓa zama a gun. Girma ya faɗi. Alƙur'ani ya ɗauko tarihinsa ya daddaga shi.
Ƙwarai.
Ba hali.
Ba hali.
Haka ne ko ba haka ba? Siru fil arabi, ku yi tafiya cikin ƙasa, fanzuru, ku yi nazari, ku duba kaifa kana aqibatul mukazzibi, ya ƙarshen masu ƙaryata wa'azin musulunci yake, na Attaura ko na Injila ko na Zabura ko na mai gaba ɗaya Alƙur'ani, ya suka ƙare da duniya?
Ba kyau.
To sai ina nazari, ina duba, ina duba. To na da tashi tuna ayar da aka sauke ni a Kano, muka shigo mota, sai muka shigo Gargada. Malam, da muka zo wajen Agaji, muka biyo ta ɗan Lahaji, kan ka shigo unguwar Bawa.
Subhanallah.
To da yake Allah ya rufa mana asiri, mun yi addu'a, wataƙila da an yi wa mutum gyara a ƙashinsa. Idan ka shiga wani kwazazzaban kai sama dam, ga shekaru, ga gargada.
Allah.
Ko ni kaɗai na taɓa gani.
Haka ne malam.
Na zo mun wuce unguwar Bawa, daga Saminaka kan ka zo kwanar Bauɗa, sai ta karya maka tattalin arziki, dan da yan mota bola ka jaka da ƙasa ta kawo ka Jas.
Subhanallah.
Dan abin da ka tattara a wannan lokacin da kuɗi yake ƙanshin turare ɗan 10 sai ta cinye. Haka ne. Naga gargada, na ga kwazazzab, Da na zo Federe sai na ga guri ne motoci ma na faɗuwa a cikin gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ne muka wuto Jingir gargada, muka zo Depo gargada. To kaga fanzuru yi nazari ya ɗauro ko bai yi ba? Ne ɗauro. Da muka zo Jingir sai muka yi sallar magariba da isha. To ni na mun riga su deputy director isowa. Da suka zo za su yi jam'i, tun da ba a jam'i lokaci guda, ga liman nan, ga liman nan, hararra ba a haka. Sai na fita waje na ce bari in je in yi shafa'i da wuturi. Su suka kammala sallah. Da aka yi sai na ga da ɗan sauran mutane, sai na ce jama'a ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Da muka taru sai na ce zan yi wa'azi. Aka zauna, na ce musu kun ga masallacin nan, yau shekara 2 na dawo umara na zo nan, da na shiga sai na ga shimfiɗan masallacin ta tsufa. Sai na kira masu Jingir Petroleum ɗin nan, su mai wada, almajirai ne na babana.
Allahu akbar.
A gidan masu ke karatun Qur'ani. Ya ce mai wada zo da kai da ɗan usu. Na ce ka gani shimfiɗan nan ta bata dace da masallaci ba. Da ni da ku mu sai sabon kilishi ko kuma ce muku kafet ko
Ya shek.
Dan a shimfiɗa. Sai shi mai wadan ya ce a kara makalla mun ji, ka bari za mu yi aiki.
Allahu akbar. Ya saka da.
Da ya zo sai ya zo ya same ni a gida ya ce ina son zan faɗaɗa masallacin. Zai kira shugabannin ƙungiya, na ce to mai wada zai faɗaɗa masallaci, a haɗu a bashi goyon baya. Ya je aka ɓare masallaci sai da ya kashe kuɗi kusan miliyan 200.
Allah.
Sama da ƙasa.
Ya biya shi.
Na ce gashi mun yi sallah da ku, ku duba masallacin yanzu, ku duba sashin maza, ku duba sashin mata, ku duba azuzuwa a kai, ku duba ofisoshi na headmaster da waye a kai. Albarkar wa'azi na dawo daga umara na yi ya gyara.
Allahu akbar.
Sai na ce to ga sabo. Na ce mun sha wuya, mun ga gargada ganin idan. Na ce to jama'a, mota ba ta faɗuwa a Fedare, unguwa ba fa, Jingir fa, Bebe fa, hanyar nan ta fi shekara 25 ba a gyara mana ba. Don kar ka zo na zo na ce ba gyara ba, ka ce Tinubu. To da shi a ciki, da Buhari a ciki, da Obasanjo a ciki, dawa dawa a ciki. Wallahi tallahi na taɓa tashi daga nan har Abuja, na je na sami mai girma shugaban ƙasa Buhari, na ce ranka ya daɗe, a cikin lokacin mulkin ka ka taimaka mana a gyara mana hanyoyi, daga ciki akwai na tsakanin Jos da Zaria. Ya ce a na san hanyar ai, na gaya masa kuma zai ji wannan wa'azi.
Insha Allah.
To da yake su aikin su kusan da faɗi, har yanzu ba a samu wanda zai iya ba. Aiki ya yi yawa, aiki ya yi wa Obasanjo yawa, aiki ya yi wa mai Bodulan yawa, Allah, aiki ya yi wa ‘Yar'adua yawa, aiki ya yi wa Alajikan ‘Yar'adua, manya-manyan nan janar janarwa ne, aiki ya musu yawa, da sun gyara.
Gaskiya.
Sai na ce to ku zo yanzu wanda muka yi siru fil ardi ba mu ga wannan ba, da muka ji gargadan nan jikinmu bai laushi ba. Na ce a bai dara ba mutum 3,000, a Jingir ba 10,000. Na ce duk gaba ɗaya mu zauna ta cikin garin mu mota ta riƙa faɗuwa. Na ce wallahi zan sake wani aiki. Na ce da ni da ko za mu je mu gyara kwazazzaban nan iya namu na talakawa. Suka ce wallahi ka kira mu za mu. Sai na kira mutane, ga deputy na nan da yaya tuna. Na kira deputy speaker, musulmin da muka zaba a Jatta Gaba ɗin nan. A wace jam'iyya ne jama'a? APC ne?
APC.
To na ce zo Alhaji Isawa a jiji. Na ce a ce masa ya zo, ban gaya mata da wuri ba, duk zaman namu gashi awa ɗaya nake so mu yi. Sai Malam Isa Bakwai ya ce ni zan gaya masa, na tsamman zai zo. Yana wani da aka gaya masa, wallahi kafin minti 15 ya je. To kaga wannan ina tsamman da malamin tafsiri ne.
Don wannan ba zai zagi ubansa ba.
La yasu.
Don wannan yana da da'a. Da ya zo, na ce a kira mun Muhammadu Gwani, a kira mun Babs, a kira mun Dr. Adamu Aliyu, a kira mun Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, a kira mun Sheikh Sa'id Hassan Jingir, a kira mun Malam Yakubu Coach. Zan ɗauko da sashin yara na Abu Zarri, Abu Sudani, na ce duk ku zo. Sadiq yawa yanan duk ƴaƴana ne. Na ce duk mu je mu zauna. Na ce a kira mun Sadiq Plaza, ɗanin Garato, na ce ku zo. Na ce a kira mun Ibzar, shi ba gaya ma zama. Na ce a kira mun Murtala Laushi, attajiri ne a Jos. Na ce duk ku zo. Mu talakawa da Alhaji mai wadan da waye da mutan jirgin, na ce ku zo mu muka zo muka zo aka buɗe addu'a. Na ce kai jama'a, Allah ya ce qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Na je Maka na ga kwalta ya fi ɗakin ango tsafta a wata ƙasa. A Maka na gani. Alhazai ko kwaltan Maka bai fi ɗakin wani angon ba. To da na je Maka, qul siru fil ardi, ya kamata in lura da wannan ko bai kamata ba? To da na zo na ji gargada, jikina ya laushi, ya kamata in tuna ko ban tuna ba? Sai na ce to manya aiki ya musu yawa. To amma mu ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma bari fara kawo muku aya. Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah ya nuna mu al'ummar musulmi ba 'yan takai takai ba ne. Wa ta'awanu, kuma ku yi taimakakeniya. Wannan ya kawo, wannan ya kawo, zuciya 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 zuciya. Alal birri, amma kar a haɗa kuɗin Red Cross da ku akan nagarta.
البر والتقوى.
Wata ku haɗa kai ku taimakakeniya akan tsoron Allah. Na ce to shi yasa na kira ku, mu mu taya shugabannin ƙasar mu aiki, aiki ya musu yawa.
Saka mu.
Da yake mu talakawa ne, aikin namu ba yawa, mu mu ba da namu, ta'awanu mu da shi za mu yi aiki. Na ce na biyu, Ubangiji ya nuna mana duniya ba gurin shantakewa ba ne. A hadisul kudusi ya ce inna ma hiya a amalukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Iyakar duniyar nan aikin ku dai za a auna, kuma ina kiyayewa da aikin. In kun yi na san kun yi, in ba ku yi ba na san ba ku yi ba. Thumma uwaffikum iyaha, zan cika muku lada. Ku ba da ɗayan buga shi ninki 10. In na daga addini ne in ninka shi 700. In ikhlasi ya kai ya kawo, in ninka shi ninkin ba ninkin. Tun mai kwamfuta ya ajiye nasa, mai kalkuleta ba zai iya lasaftawa ba.
Allahu akbar.
Ya ce to mu zo mu yi aikin nan mu samu lada daga Allah. Kar mu zagi shugabannin ƙasarmu, kar mu musu muguwa addu'a. Aiki ne ya musu yawa watakila. Mu namu da yake da yawa ba mu ba da gwargwadon namu. Wannan ne na faɗa ba aya ba hadisi.
Duk akwai.
Sai na ce to bari ku gano ni wanda za ku daɗa ganewa. Kun ga sadaka tun daga zakka da sauran sadakoki, to akwai wata ta aiki ce. Daga cikin manyan sadakoki, Annabi ya ce wa imaqatul adha anit tariqi sadaqa.
Haka ne.
A kawar da cuta daga kan hanya sadaka ce.
Tabbas.
Nace to saboda haka za mu yi mai taro mai su sisi. Da muka je muka ɗauki dutse da yan siminti da muka sai buhu 500 kaza kaza, muka haɗa 'ya'yanmu mutum 200, 300, muka je wannan gurin aka samu gwanayen lambatu kaza. Na ce ku kira min mataimakin Malam Nasiru, injiniya Ƙaraye, injiniyan hanya ne, ku ce ya zo. Na ce ku kira min Alhaji Garba PUDB, sun san harkar aiki, su zo. Na kira wasu Wannan coach gashi nan a zaune, shi ma ya iya harka da gyare-gyare. Na ce kun san ina da hanyoyin koyan abu. Na ce kun san bana na buɗe lambu. Wallahi tallahi, da na ga wani guri nan kwazazzabo nan, sai na ce yanzu ya zan yi a murje min wannan a gona ta da na sayi ta shekara 12 da takaddunta nawa a Kwafa, yamma da guri, garin da aka haife ni. Na je na saye ta, takaddun na hannuna. Sai na zo na ce to a zo a ɗauko min. Sai aka zo aka samu masu irin gireda ɗin nan, masu murje guri. Da ce za ku murje min nan, nawa zan biya? Suka ce miliyan 2.5. Na ce gashi. Aka murje min. To ni dai gona ta masara guda ɗaya, akwai wacce na samu ribar miliyan 11 bana. To za a aikin ƙarawa gona kyau, aka ce miliyan 2.5, ba yan ɗebo rage ma ba. Eh, wallahi ni ko za a zage ni zan ɗauka ya rage. To da na ga yadda aka murje gurin, na ce to nan kun ga akwai dausayi, ku kira min masu haƙe guri, zan yi babban rami tunda lambu zan yi, in samu ruwa, sannan kuma a zuba kifi in Allah ya yarda. Malam, idan ka je ka ga koren wake a gonar tawa, ko kuma zan ce green beans. To da na gano wannan sai na ce wallahi za mu iya gyara gurin nan. Ni ɗaya na gyara wannan gona, balle wanda kullum zan samu lada. Na ce dalilin da na kira ku kenan. Sai deputy speaker, wane? Honorable Isa Jiji, ya ce yau na gode Allah. Ya ce ina cikin tsakiyar aiki, sai aka ce babana na kira ni kenan. Ya ce sai na baro aiki, na ce jama'a ku saurara min, baba ya kira ni. Na ce kaji malamin tafsiri ya zo. Sai ya ce ni na ba da miliyan 2.
Allah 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 saka mana.
Na ce a to kawai nan bai zo ya wuce ni. Sai na ce to ni kuma miliyan 1.
Allah Akbar.
Sai Abdul Nasir Abdul Muhyi ya ce ni ma na ba da 100,000. Sai deputy director ya ce ni ma 100,000. Sai ya ufije ya ce ni kuma 500,000.
Allahu Akbar.
Sai Habib Malam Bala Yusuf ya ce ni kuma 100,000. Cikin yara na Abu Zar ya ce ni ma 100,000. Ya ce ta ga koya yaro noma ka ga mun rana. Ga ɗan yaro da ya ce ma 100,000. Da an bar shi yana zage-zage fa.
Ba inda zai je.
Biyu ba ai. To bari in taƙaice muku jawabi. A cikin minti 35 muka tara 4,270,000 jiya. Na ce to ranar, amma gwani bai samu zuwa ba, amma ya aiko wakili. Abubakar Sadiq Plaza bai samu zuwa ba, amma ya aiko wakili.
Sadiq Plaza.
Babs Baba Hassan bai samu zuwa ba, amma ya aiko wakili. Dr. Adamu Ali bai samu zuwa ba, amma ya aiko wato wakili. Dukkan su wakilan sun ce mu zo, abin duk da aka yi sun da sun san alheri ne, sun yarda.
Allah.
To jama'a yanzu yan wayannan jama'a da na taro nawa, wayanda na bari ba su da yawa.
Su suka fi yawa.
Dan kira kuya ƴaƴanta.
Insha Allah.
To kaga ni daban, shi'a daban, ni daban, dan tsalle-tsalle daban, ni daban, kafirai daban. Dan ni ba inda na taɓa cewa yara na ku je ku yi zanga-zanga.
Ko so ɗaya babu.
Amma yanzu na ce ku zo mu gyara inda za mu iya.
Allah saka.
Na taɓa yin wannan a shekara kamar 7 ko 8 da suka wuce. Na je na ga daga shiga Jingir tasha zuwa gari gargada. Sai na zo na ce to Ga 150,000, ku tattalo min namu ya namu mu zo. Aka tago da musulmin da wanda ma ba musulmi ba aka zo. Wayan su da suka zo za su ga da wata babban gagga suna bugawa, ana ɗaga diga ana gyarawa, muka gyara hanya. Daga jeren gwamnan Filato lokacin shine gwamna, ya ji ce Alhaji Sani yana gyaran hanya, sai fita a guje ya ɗauki wani kamfani ya ce a ji a ɓarke ya mana lambatu. Na ce na ci sa'a.
Allahu akbar. Karatu wallah.
A je a tambaye shi, mun yi wannan harƙallar da shi. A ina na zage shi? A ina na ce ai zanga-zanga? To yanzu hanyar da aka yi da lambatun ba suna nan ba? Za ka haɗa ni da 'yan zanga-zanga ne? Ni cewa ne ku zo mu yi aiki, kuma ni fasara ne. Allah ne ya ce wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wallahi a gurin mutum nan ɗaya akwai wanda ya ce insha Allah ya inda za mu ɗiba nan wani ma sai mun sa kwanta. To balle ma na ga irin mazajen nan gashi nan a zaune, ga su Alhaji nan a zaune, Alhaji Abdullahi Karama, wanda da ya fara samun kuɗi na ga waya a hannunsa wajen biyar kawai na ce kai zo, na ce zo mu tafi Maka tare. Muka tafi Maka, na ce kul ka sa waya tana da wato matsaloli, a dinga yin ta lamma-lamma. Na ce ka riƙa zuwa umara akai akai, aikin hajji akai akai, mu samu nutsuwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mai neman nutsuwa ya je Maka.
Allahu akbar.
Mai neman nutsuwa ya karanta Alqur'ani. Mai neman nutsuwa ya aiki da Alqur'ani da hadisi, ya zama yana da da'a, yana da biyayya, kar ya zagi ubansa, kar ya zagi malaminsa, kar ya cuci matarsa, kar ya cuci ɗansa, kar ya cuci al'ummar ƙasarsu musulmi, kar ya cuci wayanda ba musulmi ba. Mu gwada mu gani. Na kira su, zan je da su ranar Litinin, da ce ku je ku gaya wa shugaban kalamar hukumar Lere na matsayin na ce ku ga masa, ku je ku samu Murtala Laushi, yana da wayansu direbobin, wataƙila ya ba mu aro. Ku je ku samu kaza. Ya muna da za mu zauna mota ta rinka faɗuwa a gari.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Sai ne ya ce so Tinubu ne. To sunan garin Tinubu bai dare. Eh, irin su Obasanjo ne, sunan garin Obasanjo bai dare, sunan garin su Jingir. In ya ce aiki ya mai yawa, ni da nake shan wuya bai kamata in tara ni da 'ya'yana mu fara ba? In Allah ya ba mu sa'a fa sai su gyara hanyar.
Insha Allah ma.
Ko me muka manta?
Iyaka.
Ku zo mu je mu gyara yadda na kira din. In Allah ya ji, Allah zai sa albarka.
Insha Allah.
Kuma ina so in gaya muku, wato fahimtar addini na da wahala. Yan corona sun zage ni ya kai sau 100 fa. To ina tabo, ina tabo? To kun daba a ƙar. Kuma wallahi mu da muke wa'azin nan, kar mu riƙa fushi. Da na ce corona ƙarya ce, ai a Amerika aka ƙera ta, ai a China aka ƙera ta. To Trump ya zo ya ce corona ƙarya ce satin da ya wuce.
Ikon Allah.
Sai ku da ku ce yayin ni ba ƙauye ne, to baban ka ma ya ce corona ƙarya ce. Babanka ba ka ce ka yi turanci ba, wani ba irin rububiyya ne da asma'u was sifat. To ina uluhiyya? In ba uluhiyya za a yi shirka. In ba tauhidin uluhiyya za a yi shirka. To yan zanne ne, yan labari ne. A ce ka iya karatun Fatiha, wani ma ya iya karatu, ka je ka ce da musulmi da kafiri ɗaya dan rashin hankali. Kai, ku dawo gida. Allah ka keɓo bayi. Kirziman ba kyau. Jama'a, in za a yi dan Allah, ban taɓa cewa a zaɓi Barista Lalong ba. Ni ɗan APC ne, ni ɗan PDP ne, ni ɗan APP ne, ni ɗan ina nagari ne. Kuma manufata Islam ya ɗaukaka.
Allahu akbar.
Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Allahumma ij'alna min al-faizin. Saboda haka to ni yanzu tsakanin kirki da rashin kirki, ni Muhammadu Sani dan Alhaji Yahaya, me naiwa Tinubu, kirki ko rashin kirki? Me naiwa Lalong, kirki ko rashin kirki? Me naiwa gwamnan Bauchi, kirki ko rashin kirki? Me naiwa gwamnan Kano, kirki ko rashin kirki? Me naiwa AA Sule, kirki ko rashin kirki? Me naiwa sauran, kirki ko rashin kirki? To me naiwa gwamnan Benue, duk da cewa Kirista ne, kirki ko rashin kirki? To a ɗan bibbiya bashi. Lalong, wani ya zo ya gaya min wata magana, amma ina jin ba gaskiya bane, watakila ko kuma gaskiya ce. In kuma gaskiya ce, to ka gyara. Don Allah, Lalong ya ci gwamnati ba ƙuri'an mu ta musulmi? Ban kira ku a zaɓe shi ba? Kai Lalong, yayin ramo ka hau kan mumbari, na sa duk da ƴan uwana da komai, kuma na san kai Kirista ne, da aka ce ka yarda musulunci ya ci gaba, za a yi zaman lafiya, na ce a zaɓe ka. Yaya aka yi kuka kori musulmi a APC a Filato? Ba sauran musulmi, kuma mu muka kawo jam'iyyar mu zuwa yara na. Daidai ne a ce da hannun su Lalong? Kai, ba hannun Lalong ba, tsammani Lalong zai ce a kori musulmi a APC ba. To ko ƴan uwana al'ummar musulmi da muke son lafiya da zaman lafiya, kun sallama jam'iyyar da aka yi Muslim Muslim aka yi, Tinubu ya ci? Ko da ƙarfin Tinubu da ya ci? Aha. Don Allah da nace kuma zaɓi musulmi musulmi, dukan mu nan waye bai zaɓa? Ya kamata a ce Tinubu ya sani ko bai sani? Ya aka yi Tinubu ɗin har yanzu ban ji musulmin da ya ɗauka min a Filato ba, amma ya ɗauki kiristoci guda kaza? Ya aka yi haka? Ko kuna jin ni zan ce ya zo ya zaɓe ni ni gwamna ne? Ko me ya naɗa na minista? Wane shi? Me ma'anar wane shi? Ni ba zan yi ministan ba, amma ni Tinubu a guri na mai daraja ne, a guri na Tinubu mai gaskiya ne, a guri na Tinubu mai jin magana ne. Amma mayagun bayi sun je sun kewaye shi, wai har da wani ɓarawo tsohon Kirista da yake wai sai a yi yaƙin musulmi da Kirista a Najeriya, ya je ya saci jiragen ruwa, wai sun je wai gidan Tinubu, wai sun ce kar a bamu makami sai su kan sun zaɓi Tinubu. Kiristocin Filato sun zaɓi Tinubu? Mu fa Allah ya sa Tinubu ya ji. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu wa alihi.